Assalamu alaikum. A ƙarshen wannan bidiyon zan muku sharing opportunity wanda zai iya canza rayuwarku insha Allah. Wannan opportunity ne nake so zan sharing ga 'yan uwana 'yan jihar Kano da sauran state ma gabaki ɗaya. Sunana Ahmad Jafar Muhammad, kuma ina magana da ku daga nan Abeokuta, Awowo Local Government, Ogun State. Ina nan ina Soilless Farm Lab, ina training ne. Ce Soilless Farm Lab? Soilless Farm Lab gona ce wadda take a garin Abeokuta. Sannan kuma me suke yi? Suna yin noman zamani ne, sannan suna koyar da yadda ake noman zamani, wato hydroponic noma wanda ake yi ba tare da ƙasa ba. Partnering da abin da ake cewa Mastercard Foundation wurin ganin cewa sun yi training matasa sun koyi harkar noman nan.
Zan so ne kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun san kai mutum ne mai kishin jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Tunda muka zo Soilless Farm Lab, da ni da abokina Sadiq, ba mu ƙara samun wani ɗan jihar Kano ba sai mutum ɗaya, wanda shine Ismail ɗan Kwanar Ɗangora. An ce mana akwai wani ɗan Kano ɗin, amma har yanzu ba mu samu mun haɗu da shi ba. Zan so kai koyi da shauran state kamar irin su Niger, Bayelsa, Gombe da shauransu. Idan muka ɗauki Niger a matsayin misali, wannan shine cohort na biyar da suka kawo mutanensu daga Niger zuwa nan. A wannan cohort ɗin sun ɗauki nauyin mutum 75 ne domin su koyi wannan hydroponic farming da ake yi. Su ne suka ɗauki nauyin zuwansu da komawarsu, sannan kuma da stipend na 30,000 duk wata. Bayelsa su ma sun kamanta irin wannan. Sannan idan muka ɗauki Gombe, akwai Accountant General na Gombe wanda ya ɗauki nauyin mutane ƙarƙashin kulawarsa, ya kawo su wannan guri domin su koyi wannan noma da ake yi na zamani. Mai girma gwamna, ya kamata a ce kai ma ka yi koyi da irin waɗannan domin turo matasanmu na jihar Kano su koyi irin wannan noma da ake na zamani, sannan mu zo mu ɗabbaka abun a jihar mu. Wannan abu ne da zai taimaka wa tattalin arzikin garinmu, sannan kuma a samu food security da sauransu.
A ƙarshe dai ina kira ga matasanmu da su yi ƙoƙari wajen jajircewa wajen neman wannan program ɗin. Ko da ka yi na ɗaya, na biyu, na uku baka samu ba, ka ci gaba da dagewa. Allah zai kawo lokacin da za ka samu. Wannan noman da ake yi yanzu shine future ɗin agriculture, saboda yanayin ƙasa da muke da shi, musamman a arewacin Najeriya, akwai guraren da bamu da ƙasa da yawa, so akwai buƙatar koyi irin wannan noman saboda bai cin ƙasa da yawa, sannan ana samun produce da yawa yanda ya kamata. Gwamnatocinmu ina kira da su da su dage, su ma su jajirce wajen taimakawa matasa su ga sun samu wannan abun.
A ƙarshe ina so zan yi kira ga 'yan uwa, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya yi sharing ɗin shi, ya yi liking, ya yi commenting, saboda saƙon ya je inda aka tura sa. Na gode, Allah ya ba mu sa'a. Ahmad Jafar Muhammad.